Mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kimiyya da shari'a. A cikin wannan shiri mukan tattauna abubuwa ne wanda suka shafi kimiyya, sai mu kuma danganta su da shari'a, musamman ma shari'a irin ta musulunci. A koda yaushe mukan gayyato masana ne wanda suke da sani akan kimiyya kuma suna da sani akan addini irin na musulunci, sai mu yi bayani, sai mu gwama mu ga yaya kimiyya ta ce, yaya kuma shari'a ta inganta wannan. Kamar kullum muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum.
Barka da shigowa. To kamar yadda ka ji a wancan lokaci, shirinmu na gaba mun tattauna ne dangane da wani bidiyo da wani sayyadi yake inkarin cewa babu alien da aljanu ne. To kuma mun zanta da kai kace a fahimta ce, kuma iya ilimin shi kenan, ba za a ce ya yi ƙarya ba, iya fahimtarsa kenan. Ka kawo ayoyin Ƙur'ani inda kake gaya mana Allah yana halittu, akwai aljanu, akwai mutane, akwai mala'iku, akwai dabbobi, da kuma zai ci gaba da halittan abin da ba ku sani ba. To kar yayi mamaki alien ɗin nan suna cikin abin da ba a sani ɗin ba, tunda Allah ne ya ce zai halitta. So kaga ba shi da dama ya kore abin da ba a sani ba, tunda Allah ne da kanshi ya faɗa. So muka dai bayanai da makamantansu. So har ka ba da misali akan lokacin da alien suka faɗo a wata ƙasa, ina jin ko a nahiyar Europe ne?
America.
America in ban manta ba. To har a 1947 or 45, something like that, yawwa. To akwai wanda suke so ka ɗan ƙara musu haske akan wannan al'amura da ya faru a wancan lokaci.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ilimi kullum masana suna cewa ilimi ba da iyaka, ba limitation. Innal ilm, wato lallai ilimi kullum shi bitta'allum, da koyo ne. Abu ne wanda yake continuously. Kullum za a yi ta yin shi. Ko ka zama farfesa a makaranta, an ba mutum wannan laƙabi. Laƙabi ne fa. Dan akwai doktocin da ba professors ba ne, amma sun ci sun sha gaban professors ɗin. Kamar malaminmu Dr. Bala Usman. Ai yaran shi an yi an yi a bashi, ya ce bai so. Amma akwai da yawa na ƙasa da shi sun zama professors ɗin. To kamar cikin yaran shi akwai Dr. Sadiq. Da dama dai, amma shi Dr. Bala Usman bai ɗauki abun nan title na abun nan professors, Bai ɗauke ta wata tsiya ba ce.
Professor.
Abin da ake la'akari shine ilimin. Waɗansu ana ba su sun cancanta, waɗansu saya suke, waɗansu kuma siyasa ake sa a ba su.
Haka ne. Waƴansu kuma waƙa.
A'a, dai siyasan kenan ai.
Kamar Dr. Mamman Shata.
A wannan fanni ne ai.
Yawwa, eh, shi kuma fanni ne na shahara a fannin shi.
Waɗannan duka fannuka nasu.
Wancan Wancan kuma karatu ne yake kai mutum.
Ai su ai knowledge ake nufi. Idan an yi modeling knowledge, wato knowledge is power. In an yi modeling ilimi, to wani abu ne mai ƙarfi. Ilimi kuma ya karkasu, su ma mawaƙa ai ilimi ne.
Da ilimi.
To amma irin fannin nasu. Ka fahimta?
Na fahimta.
Kamar abin da mutum ya shahara a kai kuma aka ga ya zama very deep, to ana iya, in ya cancanta a bashi ɗin, ana iya bashi. To amma ba zama wai don an baka nickname na professor ba shine ka zama gaba ɗaya ka san komai ba. No, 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 no.
Ka dai kai wani mataki ne na ilimi dai.
Yawwa, ka san wasu abubuwa da dama. Wata yarinya, wani professor ne na abun nan, ya yi karatu, ya yi dogon zamani, ya shekara 40 yana binciken according to biology yanda aka halicci ɗan adam. Ya kai wajen shekara 40 kuma da wani abu yana bincike.
Ya zo ya bayyana cewar ga irin sakamakon binciken shi. Wata yarinya ma wanda bata wuce shekara 15 ba ta ce, "To ai mu a Ƙur'ani an riga an gaya mana ga yanda aka halitta." Ta fara masa bayani da sosai, tsaya yana kallon ta kawai. An ce dalilin haka ya musulunta. To, kamar yadda muke mun sha yin magana, Ƙur'anin nan za ka gama, kowa zai gama nashi kai komon ne, ba zai iya ƙure ilimin da ke ciki ba. To don haka ko da an ce akwai wani abu, kada wani ya zo ya ce zai yi inkari, illa iyaka abin da kai kake ganin kai a gurin tsarinka ba haka yake ba, to ba zai zama a tsarin ɓangaren ilimi irin ra'ayin irin tsarinka ba ne. Mun yi maganar cewar Allah ya halicci mala'iku da light, haske, aljanu an yi su da yula, bakin wuta, mutane an yi su da carbon asali, wato da laka, amma carbon ne. Su ma UFO, alien, da carbon aka yi su, sai dai nasu akwai extra power na alien.
Shi yasa suke waƴansu abubuwa da mu 'yan adam ba ma iya.
Yawwa, za su iya wani abu wanda ɗan adam kuma ba zai iya yi ba, amma su ma da carbon ne, saboda za ka taɓa, za ka jikin shi in ka yanka jini, akwai jini da zai fito. To amma saboda su suna yin wani abubuwa under technology wa halittansu, sai ya zama jininsu kusan daskararre ne. Kamar yadda muka yi maganar cewar su fa ba su cika haihuwa ba, a cikin kashi 100 kashi 5 ne suke haihuwa, sauran kashi 95 sinadarai ne ake ɗebowa na burtun, a ɗebo na wannan, a ɗebo na wannan, a haɗa su tada mutum, Allah ya sa masa halitta. Amma ka ga bambancinsu da aljanu, su aljanu suna haihuwa.
Da yawa ma.
Da yawa, don bisa ga bincike aljana aƙalla ba a kasara ba tana iya haifan ‘ya'ya 15 a lokaci ɗaya.
Kaman alade.
Yawwa, shi yasa ai aka ce sun fi mutane yawa.
Kuma ba sa mutuwa da wuri ai.
Eh, ba su mutuwa da wuri, domin akwai masu yin shekara 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Akwai ma above, sama da haka. Akwai wanda muka yi bayani munzu ƙadam, ‘ya'yan Iblis guda biyar, tunda aka yi duniya suna nan raye. To saboda haka mun yi maganar cewar ɗan shekara 200 cikin aljanu zuwa 250 shi ne matashi, daidai da ɗan shekara 18 zuwa 19 namu na mutane. To ka gani ko a book record na duniya, ai waɗanda suka yi shekaru sama da 100 har suka kai 200 ai ba su da yawa, zuwa 200 da wani abu, duk da dai a India an samu wani ya kai 300 years. To amma ai ba su da yawa a duniya. Ka fahimta? To saboda haka tsarin su da na mutane daban, kuma tsarin su da UFO, alien daban. Alien working suke su mechanical su tada mutum. To saboda haka ka ga akwai bambancin su da aljanu. Kuma kamar wancan last program da muka yi na last week da muka yi program cewar wa ya taɓa ganin gawan aljanu?
Babu.
Babu. Amma alien ana ganin gawayyakin su. To saboda haka shi ne muka yi magana cewar a 1947, 1947, a America, New Mexico, Northern America, a can arewacin America, New Mexico, an samu wani mutum yana da gona yana kiwon dabbobi wajen hanyar airport ne. Sai aka samu kawai ana jin kaman jirgin su ne ya zo wani ya bugi wani.
Sai ya tarwatse, ɗayan ya faɗo da halittun UFO. Wayannan masu ‘yan guntaye, masu manya-manyan idanu.
Da manyan kai da siraran wuya.
Da manyan kai, yawwa, da kuma manyan ido da manyan kai. Ba su da tsayi ƙwarai. To, za mu nuna bidiyon ɗin nasu ma, su irin yanayin halittar nasu. Jirgin nan da ya faɗi shine sai aka zo, mutanen gari suka zo suka taru don abun nan Roswell ƙauye ne. To ka san a ƙauye in abu ya faru kowa zai zo, kusan kowa ne. Labari kuma zai gama garin gari. To da aka zo aka gaggani, sai daga baya sojojin America suka zo, security suka zo suka kewaye gurin. To amma kafin security su zo, da jirgin ya farfashe akwai irin part part na jirgin da ya pieces ya wawwatse da kuma wasu abubuwa kamar na shimfiɗa da ake na jikin jirgin, kamar wasu takardu ne. Su wuta ba ta ƙona shi. Kuma in ka kama ka murmuje ka sake zai watse, zai koma yanda Kuma ba za a iya yanka shi ba.
Zai koma yanda yake da. Ya ci tauri.
To shine sai wasu suka ɗan ɗebi wani abu a ciki. To cikin waɗanda suka je kallo, mun yi magana akwai wata mata da ta je kallo. To bayan sojojin America sun zo sun killace gurin, duk suka ɗeɗɗebi waɗannan abubuwa aka sa a mota aka tafi da shi. Waɗansu kuma daga cikin su manyan jami'an America ɗin sun ɓaɓɓoye wani a wurinsu. To sai ya zamana cewar wani ma ya ɗiba ya kawo gida yana nuna wa yaron shi da matan shi. To sai ya zamana cewar bayan an yi haka ɗin, sojoji sun kewaye gurin, shi wanda ke commander a gurin da aka ba shi report ɗin duk aka rubuta abin da ya faru, da ya karanta sai ya yayyaga report ɗin. Sai ya canja report.
Me yasa?
Saboda ba a son a san asirin me yake going, me yake faruwa a duniya. To da ya yanka da ya canja report, sai ya yi masu wa'annan security da ke tare da shi huɗuba. Abin ya faru ne zamanin wanda yake shugaban ƙasa shine Eisenhower. Shi yake shugaban ƙasa a lokacin America. To sai ya zamana cewar duk sun bi cikin ƙauyen, tunda ƙauye ne ba mutane da yawa ba. Suna huɗuban cewar duk wanda suka zo gurin fa za su ɗau mataki a kansu, wanda suka je suka ba da labari. To ita wannan matan sun je gidanta, an ce ita ma ta je, suka je gidanta. Suka nemi ganinta, ta fito, suka ce to an ce mana kin je inda wannan abu ya faru ko? To muna gaya miki, idan kika je kika gaya ma wani, kika kai maganar nan gaba, ba ke ba, ba 'ya'yanki ba, duk sai mun halakar da dukkan zuriyanku gaba ɗaya. To bayan sun tafi, jikarta shine sai take tambayanta, da kika je can gurin nan kin ga wa'annan halittu da ake cewa ‘yan guntaye haka masu manyan idanu, kin gan su? Ta ce ta gan su, mayyitan, duk sun mutu. Sai ta ce kin ga mai rai a cikinsu? Ta ce na ga guda ɗaya mai rai yana tsaye. Domin sauran da suka faɗi suka mutu duk sun faɗi ƙasa. Shi kuma mai ran yana tsaye. Za mu nuna, sannan za mu nuna kuma har inda aka je aka yi interview da shi.
Shi mai rai ɗin kenan.
Shi mai rai ɗin. A lokacin da aka kama shi, da aka ɗauki sauran wa'annan mamatan da wa'annan part-part na jirgin da wa'annan abubuwan kaman shimfiɗa irin wannan na jirgin, wanda kaman takardu ne wanda na ce ma ba su ƙonewa, ba su iya, an ka murmushe zai watse koma yanda yake. Aka tattara aka tafi da su Area 51.
Inda ake ajiye irin wannan.
Yawwa, nan aka je wajen bincike. To shine aka je aka farfarka cikinsu. A cikin nasu akwai ƙarafuna.
Maimakon hanji irin na cikin ɗan adam.
Eh, akwai
Masu kallo, kun ji, su ƙarafuna ne wa a cikin su.
Eh, akwai ƙarafuna a cikin jikinsu, akwai ƙarafuna.
Amma halittar Allah ne ko a'a kimiyyar su ne ta sa su?
Kimiyya ce. Akwai ƙarafuna a cikinsu. Saboda haka ai kaga suna tashi sama, su a haka kawai ma suna tashi, suna kuma ɓacewa. To saboda haka aka cicciro dunƙulen wasu abubuwa baƙaƙe haka a ciki. Duk da dai gawan ya riga ya jirkita. To amma za ka gan su exactly, za ka ce kamar ɗan adam ne. Da idanu da kunne da ƙafafuwa da hannaye da komai. To ka ga ita.
Amma kafin mu je ga wancan mata ita da aka ce kar ta ba da labari. Wayannan labarai da ake ba mu, da kake ba mu yanzu, gashi su an nuna ba a so a fitar da labaran, ya aka yi wannan labarai suka fito?
To nan za mu faɗi nan gaba. To ita wannan matan da ta gaya jikanta cewar ta ga mai ran ɗin. To an tattaro su, aka zo aka yi wannan bincike, aka faffarka cikinsu a Area 51. To shi mai ran shi ne aka je aka yi interview da shi. An tsare shi 600 hours.
Awa 600.
Yana tuhuman an tsare shi har awa wajen ɗari Shida.
shida.
To shi wanda ya zo yake interview da shi ɗin, wannan abun ya faru ne July, watan July 1947. To shi ne yake tambayan shi wannan UFO ɗin, yake ce masa, "What is your name?" Yana tambayan shi meye sunan shi. UFO ɗin ya yi banza da shi, ya sake. To sai yana ba shi tsoro. Ka san duk wanda yake da jarumi ne ko yana da wani abu wanda ya saɓa wa mutane ko wata power, to yana da tsoro, yana saurin firgita. To sai ya tsorata shi ya gaya mai sunan shi. To yana dai ta tsorata shi har can sai ya fara magana da turancin English. Suna magana, suna mai da magana, yana sai yake tambayan shi, ya kake, ya kai? Da farko yana ce masa, kana jin abin, kana fahimtar abin da nake tambayan ka? Ya dai banza da shi. To yana tsoratar da shi, sai ya fara magana da turancin English. Sai yana cewa, sai shi yana ce masa, to ya aka yi ka iya turanci haka, ka iya magana da turanci? Yana tambayan UFO ɗin. Suna ta dai magana, suna ta dai magana, shine har UFO ɗin yake ce masa, kun zo kun tsare ni 600 hours, awa wajen 600 kun tsare ni. Ka ga lissafi kwanakin suna da yawa. To wannan shi is reality. Tun daga shi an tsare shi har an interview da shi. Wani aljani ne zaka tsare shi har ka interview da shi?
Ina ma za ka gan shi in ba ya canza halitta ba, irin halittar da za ka iya gani.
Duk da interview dai ba wai mai tsayi ba ne, amma dai an yi interview da shi, sun kai in change na magana da sauransu. Kuma yana turancin Ingilishi ne ce clearly. To kaga wannan ya ba da physical evidence. Yawwa, hujja ne na zahiri wannan, gashi nan duk za ku gani.
Kuma ai bayan nan akwai waƴansu da kyamara yakan ɗauko su, kuma kyamarar nan an dasa su ne saboda waƴansu bincike.
Ai kafin duka wannan ai kafin wannan kyamara ya ɗauko.
Amma kuma sai ya zo wurare da Ok, haka ne, eh, tun da wancan lokacin babu ma irin waɗannan kyamarorin haka.
Yawwa, to wannan shine farkon abin da ya taɓa faruwa a duniya.
Na fahimce ka, na'am. A 1947.
Yawwa, 1947. To sannan kuma yana nuna cewar a 1948 sai Congress na America suka zanna suka yi meeting cewar dole ne a san asalin waɗannan halittun daga ina ne suke. Suka ba da project a kai wanda ake ce Blue Book, a kan a je a yi bincike. Masana sun tara masana da 'yan masu ilimi dai kashi fanni daban-daban, a yi bincike akan a gano haƙiƙatan su waɗannan halittun daga ina ne suke. To an yi ta bincike dai, A 1995 aka tabbatar da cewar lallai waɗannan halittu ba mutanen duniya ba ne.
Wannan earth ɗin da muke.
Yawwa, asalinsu ba mutanen duniya ba ne, sun taho ne lallai lallai daga wata duniya. To, saboda haka dama akwai wani wanda aka taɓa interview da shi, ana ce ku ko daga ina kuke? Ya ce sanin daga inda muke ba zai amfanar da kai ba. Ya matsa mai baturen da tambaya, sai ce masa mu muna nan da'iman tare da ku, abadan muna tare da ku. To kaga akwai lokacin da ake tunanin daga wata duniya suka to suka yi base a duniyar mu, suka ci gaba da activities ɗinsu.
Ƙila ko kuma sun kasa komawa duniyar su ko? Allah na iya ikon shi.
A'a, ko ba ma sun kasa ba, ai Allah na iya zamar da su don wata buƙata tashi da tsarin abin da ya tsara, na abubuwan da ya tsara.
Kuma shi zai hore musu abincin da za su ci.
To ai shi ya halicce su. To saboda haka waɗansu kuma suna da jirgin da suke fita su tafi can sararin samaniya su ɓace. Waɗansu kuma suna dawowa. Akwai lokacin da su waɗannan 'yan guntayen suna haɗuwa tare da akwai mutane wanda za a gan su kamar mu mutanen ɗan adam. Amma mun taɓa nunawa a Kisalinga TV, za ka ga suna wani magangara kamar ibada suke yi.
Haka.
Har aka tambayi wani ya ce ai shi kwanan nan ya dawo daga wata duniya. Ka tuna?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. To saboda haka sukan tafi su je su dawo. Amma har yanzu technology na Turawa bai gano ina ne garin alien ba.
Sai dai annabci na Ƙur'ani kawai mu bar shi a Allah yana halittu. Kuma ba mu kaɗai ne ba, akwai kuma sauran halittu da suke mu'amala da mu. Sai wanda Allah ya hore mishi ido zai iya gani.
Zai iya ganin su.
Da ka ga mutum ya tsaya a nan ma shikenan ya huta.
Ya ce ya huta. Sai dai kawai abin da Turawa suke iya gani, wani lokaci in sun taho za su shigo duniyar mu can daga sararin samaniya, guri mai nisa wanda in ba da telescope ba ba za a iya hango su ba. To akwai radio message da yake ba da labari, alert, yana alanta cewar akwai baƙi na shigowa. To ta nan hanyar haka suna gane cewar eh, ga wasu suna shigowa, za su shigo duniyar mu. Tazara mai mil fa masu yawa, miliyoyin mil.
Wani za a ci nan da wata 6, ko nan ma da shekara 1, ko haka duk suna iya gani tunda ai suna aunawa ba tafiya ne.
Yawwa. To kaga su za su iya tafiyar da za a yi shi wajen a ce sai an shekara kamar 4 ko 5 ana tafiya. Su a cikin 'yan awanni za su iya zuwa daga wannan wurin saboda ƙarfin technology da suke da shi. To saboda haka kaga kenan maganar cewar wai babu alien, wannan ma kawai wani ɓata baki ne kawai. Kaga akwai alien.
Alhamdulillah.
Yawwa.
To.
Kaman akwai wata tambaya da kai?
A babu, ina gani. A babu. Eh, kamar da na ce wa'incan bayanai da kai mana ɗazu lokacin nan, ya aka yi aka same su tunda babu ainihin na'urori na hira da su da makamantansu?
Yawwa, to lokacin da wancan ya faru na Roswell, shi ne wanda aka fara sani. Shi ɗin ma da aka sani, ai an ƙi bayyana da shi sai bayan shekara wajen kusan 40 da wani abu.
Wato abin da nake ƙoƙarin cewa a nan shine lokacin kimiyya da fasaha bai yi nisa ba irin na yanzu.
Eh, bai yi nisa irin na yanzu ba.
Saboda yawanci kamar labarai da ake badawa ake ijiyewa a security office da sauransu. To in muka lura ko da fina-finai da ake a na yanzu, yawanci duka bayanai ne da aka yi samu daga ainihin sojoji ko FBI ko abunan CIA da sauran shi yasa zaka ga akan yi kwatanta fina-finai ɗin tunda wancan lokacin ai babu kyamara da sauransu.
Akwai kyamara.
Wace iri ne wanda zaka ga color camera? Babu color camera a 1947, babu color Na color camera wanda zai nuna maka wannan ja ne.
Akwai Akwai kyamara. Akwai A'a, ba wannan ba.
Shi nake Ai shi yasa nace wanda ake gani a yanzu labarai ne da ake badawa na wa'ancan.
Eh, to ai akwai abubuwan da suka ɗaɗɗauka ai. Ka fahimta?
Na fahimta.
Eh, akwai kyamara amma bai zama ya is more technology kamar yanzu
Eh, a'a, abin da nake nufi shine ai yanzu zaka ga most of the films da ake wa'insu zaka ga full color ne.
To abin da ke ƙoƙarin gaya ma masu kallon mu shine Eh, abin da ke ƙoƙarin gaya ma masu kallon mu shine, ai zaka ga labari misali a fim yanzu an ce maka wannan abin ya faru ne 1917, 1907.
Wannan ai an ci gaba ne ai.
To kuma zaka gan shi in color TV, in color haka. To ai a lokacin kaga wani zai ce to a lokacin babu TV mai kala da sauransu. To shi nake ƙoƙarin gaya mutane wa'yansu abubuwan irin abubuwa ne da aka ya faru na gaske, to akan aje document ɗinsu, sai a zo a yi ma mutane a nuna musu ga yanda ya faru su gani.
A babu. To ban da haka, duk maganganun da muke nan gaba ɗaya da abubuwan da muke a duniya suna tafiya ne su maƙale a can kafin a fita orbit. Cikin duniyar mu kafin a fita orbit suna mammaƙalewa ne. To da haka idan da technology ta zo, idan an faɗi shekarun da aka yi abin, kawai za a gani sai a sauko da bidiyon nashi.
Eh, mun baka manta an yi wannan maganar da kai.
Yawwa.
Cewa nan gaba technology ma har zai kai yaƙoƙi da aka yi da da da. Tauraron ɗan adam zai
Yawwa, idan ya To ba shi ne har muka ce za a iya ganin zamanin annabawa ba?
Yawwa, eh, muka ce technology zai kama lokacin kila ba ma nan.
To shine, idan ya zama very more.
Yes.
Shine.
Yawwa to.
Yawwa.
To alhamdulillah.
To wannan shine.
To masu kallon mu, kun je da muka zanta da Malam Shehu Albani, wato ƙarashe ne akan wancan bayani da muka yi a inda Sayyidi yake cewa ai alien babu su, aljanu ne. To amma malam ya bayani ya ce iya fahimtar su kenan. Shi ma malam a nan shi ma fa iya fahimtar shi kenan. Kamar mu kuma ta malam yi magana yakan ce ko bature yakan sa full stop, wani ma zai zo ya ɗaura. To ba mamaki nan da shekara 100 wani za su ɗaura akan bayanan mu, kila su ƙara fito da wa'yansu abubuwa wanda ba mu sani. Dan ɗazu ka yi wata magana mai muhimmanci, ka ce Ƙur'ani kundi ne wanda ba ka iya sanin ƙarshen ta ko iyakacin shi, sai dai ka yi lalube iya abin da Allah ya sanar da kai kawai ka yi bayani. To ba mamaki nan gaba wani kuma a cikin Alƙur'anin dai za su zo kuma su yi bayanin wani haske wanda yake mu ba mu yi ba a wannan zamani namu. Nan da shekara 100 kila an manta da mu, sai dai a riƙa ganin wayannan videos ɗin kamar yadda mu ma muke ganin na wayansu da suka shekaru daban. Tunda wannan 1947 lokacin ba a yi ruwan tsirana ba, ba a yi ruwan tsiran malam ba. To amma gashi yau a 2025 ɗin nan mun zo muna magana abin da ya faru a 1947, har muna nuna bidiyo ɗin shi da ainihin makamantansu. To rayuwan haka yake. To muna fata Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ƙara mana fahimta. A ƙarshe kar mu manta, ga masu bin addinin musulunci an ce idan ka bi Allah da takawa zai sanar da kai abin da baka sani ba. To kaga abin da baka sani ba kuma wani abu ne wanda yake rufaffe, gaibu ne, sai Allah ne ya sanar da kai abin da ɗin ya ce zai sanar da kai. To muna fata Allah shi ta da mu. Malam, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. A ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting, mun gode.